To fa jama'a, ɗaya daga cikin janarorin ƙasar Iran mai suna Ismail Ƙani ya bayyana, wanda ake zargin cewa lokacin fa da aka kai wannan harin da aka hallaka shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, har da shi aka kashe, amma sai ga shi ya ƙara bayyana, wanda wannan lamari ya sanya shakku da ayar tambaya akan cewa shin wannan hare-hare da aka kai tun farkon fara wannan yaƙi da gaske ya hallaka ilahirin shugabannin juyin juya halin ƙasar Iran kamar yadda aka yi kirari? Wannan ita ce ayar tambaya ta farko da ta fara zuwa zukatan al'ummar duniya bayan bayyanar Ismail Ƙani. Ismail Ƙani ya bayyana ya kuma yi wasu bayanai game da shirye-shiryen ƙasar Isra'ila da ma ƙaryata raɗe-raɗin cewa ƙasar Amerika ta cimma abin da take so ta cimmawa na kawo ƙarshen wato shugabannin juyin juya halin ƙasar Iran, wato ma'ana regime change ya tabbata, wanda ya ce sam ba haka ba ne, hasali ma ƙasar Iran tana tunkarar wani sabon al'amari. Wanda bayyana Ismail Ƙani dai wata ayar tambaya ce muhimmiya, musamman lokacin da aka kai wannan farmaki wanda aka yi ikirarin cewa har da ma shi aka hallaka, wanda kusan shi Ismail Ƙani mutum ne yake kamar inuwa ma ta shi Ayatollah Ali Khamenei. Duk inda zaka gan shi, zaka gan shi a bayan Ayatollah Ali Khamenei ko a kusa da shi, wanda ma ake tunanin cewa lokacin da aka yi wannan hari to shi ma fa an hallaka shi. To amma kuma sai ga shi ɗin ya bayyana. Wannan ya ƙara dawo da raɗe-raɗi da kuma rahotanni da ake cewa fa da wuya ma in an kashe shi wannan jagora na ƙasar Iran. Koma dai menene a ƙasa, daga baya za mu fahimci gaskiya. Game da batun Strait of Hormuz fa, shugaban ƙasa Donald Trump ya gane da gaske mission impossible ɗin ne fa. Kamar yadda na faɗa muku a baya, buɗe Strait of Hormuz mission impossible ne, ba abu ne mai yiwuwa. Rikici da rigima tana ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin Amurka da ƙasar Birtaniya, wanda har ma da ƙasar Faransa, wanda shugaban ƙasar Donald Trump, kamar yadda zan sa muku gani, ya aika martani da kakkausan murya ga ƙasar Ingila bayan Prime Minister Keir Starmer ya fito ya ce fa babu wanda ya isa ya jefa su cikin wannan yaƙi da suke yi da Iran, domin yaƙi abu ne da yake buƙatar sahalewa 'yan ƙasa, shi kuma 'yan ƙasarsa ba sa buƙatar wannan yaƙi, a don haka shi ba zai shiga ba. Wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya maida masa martani da kakkausan murya, ba ma shi kaɗai ba, da sauran ilahirin ƙasashen da suka ƙi taya su yaƙi, wanda ya ce Strait of Hormuz dai za su bar ta a rufe, za su ci gaba da ƙoƙari gurin cimma abubuwan da suke so su cimma wa ƙasar Iran. Daga bisani su tattara ina su ina su, sun gama yaƙi, wato su kawo ƙarshen ƙirƙirar makamin nukiliya a Iran, sannan kuma su dakatar da Iran daga mallakan makamai masu linzami, da kuma rushe da kuma disarming ɗin ilahirin ƙungiyoyi da take proxy war da su. Shikenan fa su yaƙi ya ƙare, su kama gabansu. Idan batun man fetur ne, suna da shi a ƙasarsu, sun ce su man fetur ɗin su ya ishe su, ba sa ma buƙata a buɗe Strait of Hormuz ɗin. Saboda haka yanzu ƙasar Ingila ko dai ta zo gurinsa ta sai man fetur tunda suna da shi wadatacce, tunda sun ƙwace ma na Venezuela da sauransu, ko kuma ta je ta buɗe Strait of Hormuz ta ƙarfi da kanta. Ya wanda ya ce a wannan gaɓan ne za ta gane kowace ƙasa ta koyi faɗa da kanta. A wannan kakkausan martani da Donald Trump ya maida ma ƙasar Ingila abu ne da yake nuna zallar ɓaraka da ya fara faruwa tsakanin ƙungiyoyin da ake kira ƙungiyoyin NATO. Kamar yadda na gaya muku dama, ita ƙasar Spain ta riga ma ta ja layi, ita ba ma iya magana a zo a yi yaƙi ba, a'a, ta ma bari a zo ƙasar ta a aje makamai, a buɗe, ta buɗe sararin samaniya ta ko ta ba da airbase amma aje jiragen yaƙin Amurka a je a wannan yaƙi, ta fa ƙi yadda. Faransa ma ta shiga kujerar naƙi, wato Faransa ma ta fa ce ita ma ba za ta shiga wannan yaƙi ba. Hasali ma ƙasar mutanen ta nemi a ƙasar Faransa kawai ta taimaka mata da filin jirgi wanda za ta jibge makamanta ta ci gaba da kai farmaki cikin Iran, amma fa Faransa ta ce a tafau ba zai yiwu ba, wanda shi ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi martani ga ƙasar Faransa. Sai kuma ƙasar Italy, babbar magana, wato manya-manyan abokan ƙasar Amurka lallai sun ba da mamaki a wannan yaƙi da ake fafatawa, sun ja wa ƙasar Amurka layi, wanda ita kanta ƙasar Italy ta ce fa wannan yaƙi ba nata ba ne, kuma bata ga dalilin da yasa ta jefa ƙasar ta cikin wannan yaƙi ba. Ta ƙi ita ma yadda a kawo sojojin ƙasar Amurka ko kuma ma misali a kawo jiragen yaƙin ƙasar Amurka a ajiye su a wannan ƙasa domin farmakar ƙasar Iran. Wato wannan lamari ya matuƙar ba wa duniya mamaki, wanda kusan waɗannan fa su ne manya-manyan ƙawaye, allies na Amurka a faɗin duniya. Idan aka ce Ingila, aka ce Faransa, aka ce Italy, kusan waɗannan ƙasashe fa su ne jigajigan ƙawaye na ƙasar Amurka.
To amma fa a wannan yaƙi da ake fafatawa, an gansa a rana, kowa yana cinna ma kowa yatsa, wanda hakan yake nuna cewa lallai fa duniya ta ɗauki wani sabon salo, kamar yadda ake cewa New World Order na shirin faruwa, wanda bayan kammala wannan yaƙi kuma za a zo a ga takun saƙan da zai ci gaba da faruwa a tsakankaninsu. A hallau dai ana zaman jiran dako a ga matakin da ƙasar Amurka za ta ɗauka na shigar da sojojinta ta ƙasa cikin Iran, ko kuma shi ma wannan dai batu ta dakatar da shi biyu bayan barakar da take ci gaba da fuskanta a game da wannan yaƙi.
Ƙarfi a wannan tafiya da ake ciki ta yaƙi, wa ya girgiza duniya? Iran ta girgiza duniya ko Amurka? Tabbas Amurka ta tada yaƙi, amma girgiza duniya da kuma yin garkuwa da duniya a yau Iran ce. Ma'ana Iran tana cikin yanayi na ƙarfi wanda take ganin cewa zai iya amfani da wannan damar domin gabatar da nata buƙatun. To ya kamata a fahimci cewa abubuwan kamar guda biyu ne a wuri ɗaya. Akwai barazana kan kaiwa cibiyoyin samar da man fetur hari, misali kamar tsibirin Kharg, wanda ɗaya ce daga cikin manyan cibiyoyin haƙowa tare da fitar da man fetur zuwa kasuwannin duniya daga Iran. Haka zalika akwai barazanar yiwuwar kai farmaki akan cibiyoyin samar da wutar lantarki na ƙasar Iran, ko kuma samar da iskar gas, wanda shi ma ana amfani da shi wajen girki da samar da wuta da kuma samarwa motoci ma a matsayin mai. To wataƙila mafi muni, tunda kasuwar duniya ta saba da ƙarancin man fetur ɗin ma kusan ya bi jiki, mafi muni shine idan ta wakana a ce an kai wa cibiyoyin samar da wutar lantarki na Iran hari. Me yasa hakan yake da matsala? Yana da matsala saboda mafi yawan biranen ƙasar Iran, ka ɗauko tun daga Tehran, Isfahan, Tabriz, Shiraz, Mashhad, Qum, manyan biranen su kenan fa. Duk inda ka je za ka ga cewa batun samar da ruwan sha abu ne mai matuƙar wuya, wanda ake buƙatar wutar lantarki kafin samar da shi kamar sauran ƙasashe. Amma bambancin nasu na sauran ƙasashen duniya shine ba su da ruwa ƙasa a kusa, sai an yi ko tona ƙasa mai zurfi ko kuma sai an je fiye da kilomita 100 daga birni kafin jayo pipeline, ma'ana bututu wanda zai bai wannan garin ruwa. Cikin biranen da ke fuskantar irin wannan matsala har da Tehran. To yau a waye gari a ce an buge cibiyoyin samar da wutar lantarki, me kake zaton zai faru? Shi yasa ake ganin cewa barazanar ta Trump, idan ya aiwatar da ita, za ta kasance kusan ɗaya daga cikin mafi muni tun daga farkon wannan fara yaƙin na Iran da Isra'ila da Amurka ranar 28 ga watan. Shi yasa ake ganin cewa ba karamar barazana ba ce. Duk abin da duniya ya kamata ta yi, ya kamata ta yi domin tabbatar da cewa an kauce wa faruwar kai farmaki akan waɗannan cibiyoyi, musamman na makamashi. A Amurka ta gaban kanta ta gabatar da sharuɗa guda 15 waɗanda take neman a biya mata. A irin wannan yanayi, kai kuma abokin ja dole ka gabatar da naka, kuma ai sai ka ɗan turza. Kuma a zahiri take a duniya cewa a yau idan aka ce wake da ƙarfi a wannan tafiya da ake ciki ta yaƙi, wa ya girgiza duniya? Iran ta girgiza duniya ko Amurka? Tabbas Amurka ta tada yaƙi, amma girgiza duniya da kuma yin garkuwa da duniya a yau Iran ce. Ma'ana Iran tana cikin yanayi na ƙarfi wanda take ganin cewa zai iya amfani da wannan damar domin gabatar da nata buƙatun. Yau duniya kowa ya tabbatar da cewa Iran ta rufe Hormuz. Hormuz kuma kowa ya san amfaninsa ga duniya. Ba wai man da ake kaiwa duniya kaso 20 cikin 100 ba na duniya baki ɗaya ga Hormuz ba shine ke da muhimmanci ba. Face cewa ashe za a iya rufe wannan wurin, kuma wata ƙasar ta rufe, kuma ya tabbata a rufe. Ɗaya kenan. Na biyu, duk bazar da ake rawar ita a duniya, siyasar duniya ta tattalin arziki da facaka da dukiya da ake yi, ai duk arzikin mutanen Middle East ne, wato mutanen yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma ƙasashen yankin Gulf. Ka ɗauko daga Kuwaiti, Saudiya, Iraki, Bahrain, Oman da Qatar da kuma UAE, wato ƙasar daular Larabawa. To duk tattalin arzikin da ake da shi, otel ne, saka jari ne, wasannin motsa jiki ne, 'yan damben nan da ake tattara duniya, 'yan wrestling su yi wasanni, da shahararrun mawaka da makaɗa da kira suna celebrities su je can ƙasashen Laraba na, yau babu wannan. Ma'ana an yi garkuwa da duniya. Waye garkuwa da duniya? Iran. Ma'ana Iran tana cikin zarafin da za ta iya cewa dole sai an tattauna da ita, kuma ita ma din sai an saurari bukatunta. Duk wata hanya ko wasu matakai na amfani da ƙarfi an gwada, a zahiri ba su yi tasiri ba.
Duk malamin sunna da rikicin da ke faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya, duk malamin sunna da ya tsaya ya ce a goyi bayan Iran, duk malamin sunnan da ya ce a goyi bayan Iran, wallahi shi yake tsare sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin zai gane eh, sunna ba addinin ƙarya ba ne. In ta ga gaskiya tana me? Tana bi. Su kuma da suke cewa a zalimai ne ke faɗa su kashe junansu, suke koran mutane daga me? Domin fitran mutum, fitra, ko bai da ilimi ya san cewa gaskiya na tare da wancan. Sai malamin shi zai ce mishi a'a, wai azzalimai ne, zai fara shakkan ainihin me? Sunna. Yau na gani mutane, abinda Saudi Arabia ta ɗauka, Wai suna maganar Saudi Arabia, mu ba Saudi Arabia muke bautawa ba, Iran muke bautawa, gaskiya muke nema duk da take Allah ya bamu ikon me binta, ba ruwanmu da wai Iran ko Saudi Arabia. Amma su abin da ya dame su wai duk abin da Saudi Arabia ta yi daidai ne. Shin daidai ne a halatta shan giya? Shin daidai ne a kulle malamai ya amuruna bil qisti minan nas? Shin daidai ne a kawo mawaka? Shin daidai ne ɗan ƙwallo ya fi malami daraja a ƙasa? Shin daidai ne arna su tusa mutane su ce su sun canja curriculum, an cire jihadi, an cire kaza? Arnan ne fa suka sa aka yi. Wai duk da haka, maimakon mu tsaya mata tsawa, mu ce ki fitar da malamai, ki bar la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, mu mata tsawa, mu mata faɗa. Wai sai su zo suna so su rusa mana sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan wai su ne ke kare sunna. Ta yaya zaka kare sunna ana ganin barna, kowa ya san barna ne? An ga malami a gidan karuwai, ka ce ya je wa'azi. Ya fito yana gyara wando. Kuma wani abu da su. Sannan kuma in har Saudi Arabia yadda take Allah ya ɗora ta gaskiya, a hankali take lalacewa a gabanmu, to kusan muqallibal qulub, wani suna iya kan zama kan bata, su kuma Allah ya mai da su kan me gaskiya. Ku ga Saddam Hussein, ba'athi, ba ruwansu da addini, haka suka yi kashe malamai. Ni na ga malaman da Saddam ya koro a Saudi Arabia, ya koro su don ba ruwansu da addini. Amma da ya ga uwar bari ƙarshe ta zo, ina ya komawa? Tutan Iraq ya sa Allahu Akbar, kuma ya mutu da me? Kalmar shahada. Sannan wa'anda suke cewa ba'athi, ilmani, mulhid, kuma da su da fatawarsu ne har yau ake fama da fatawarsu, sun sa kafirai sun mamaye ƙasar mai musulmi. Shi yasa mu bi a hankali, kai ya kasan yadda zaka kare. Ba kai kake raba aljanna ba, ba kai kake sa mutane wuta ba. Saboda haka ka bi mutane a hankali, ku kira su da husna, ku ba aibanta mutane don suna muku, don ana wa'azi ana magana. Da sun ji gaskiya, sun san gaskiya ce, amma sai su juya maganan su karkatar da ita dan dai su bata, wai dan ka addini. Kamar misali ni da suke attacking ɗina, wai dan kan mutane su ji. Wallahi na gaya muku, in mutane ba su ji ni ba suka bi ni, ni ina gode Allah. Ka san me yasa? Domin na sani inda yanzu mutanen Najeriya a ce za su bi abin da nake cewa su fito, to Allah zai ɗauko kuma wata jarabawar da ba za mu iya ɗauka ba. Kun gane? So har gara rabbana la ta'khudh alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina wa la tuhammilna ma la taqa lana bihi. Inda duka mun haɗu ɗaya, to abinda Allah zai ɗora mana fa, kaga yanzu su mutanen Iran da suka haɗu ɗaya kuma suka ce kaza, suka ce kaza, wa me Allah ya ɗora musu? Su yaƙi wa? Su yaƙi America.